A cikin wannan tasha tamu mai suna Kano 360, ƙarƙashin shirin da kuka sani wanda muke kawo muku lokaci zuwa lokaci mai suna Mashahuranmu. Yau daga cikin mutanen da suka yi shura muna tare da shahararriya hamshakiyar mata wacce ta yi shura kuma sila ta waƙar Mamman Shata Katsina, wato Hajiya Lami Shagamu. Hajiya Lami Shagamu, barka da zuwa.
Barka ka dai. Ina salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa ma'abota soyayyar Shata barka da Juma'a kenan zan ce ko? Eh, Juma'atu babbar rana. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Hajiya Lami Shagamu, waƙa da Mamman Shata ya yi miki ta yi shura a ƙasar Hausa. Ba ma Najeriya kaɗai ba, tunda na ce ƙasar Hausa ba Najeriya ce kaɗai ƙasar Hausa ba. Ta zagaya Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, duk dai ƙasashen da ake yin magana da Hausa. Wai shin Mamman Shata dai a matsayin shi na mutumin da aka sani mawaƙi wanda ya shura a wancan lokacin babu kamar sa a ƙasar Hausa. Shi ne mawaƙin da duk isa ka duk tumbatsaka ko ka da fan taɓa sama idan bai ga dama ba zai maka waƙa ba. To ke kuma sai Allah ya sa ya ɗaya daga cikin mutanen da iya waƙa. Gashi a cikin waƙa ta sama tana nuna lokacin kamar kina yarinya. Domin amshin waƙa ma kenan yarinya Lami Shagamu. Wai ya aka haka? Me isa Shata har yadda yi miki waƙa yarinya Lami Shagamu a wannan lokacin, me ya ja hankalinsa yi miki wannan waƙa?
Eh to, ka san aka ce so da yadda, ko ba haka ba ne? Da kuma ƙauna. In mutum kawai ya ji a ransa yana ƙaunarka ba abin da ba zai maka ba, ko ba haka ba ne? Yauwa, kuma a wannan lokacin ni dai ba wani abu na ban kai ma in bashi wani abu, ko ba haka ba ne? Ba ni da abin da zan bashi, amma so da yadda ya sa yi min waƙa, saboda shi kuɗi baya burge shi, saboda mai kuɗi ne shi, ko ba haka ba ne? Mulki baya burge shi, ko ba haka ba ne? Isa ko tunƙafo bai sa yi maka waƙa, sai dai in yana son yana ra'ayi zai iya maka. Nake gaya maka fa, ko da kyamarar nan ce ta burge shi zai iya maka waƙa ya bakka. Ba lallai ba ne idan za ka kashe masa kuɗi fan taɓa sama, in bai ga dama ba ko kallon ka ba zai ba. Amma inda akwai wani abu da ya burge shi a hannunka zai iya masa waƙa. Kaga ko ai so da yadda.
Kin gani kenan Hajiya Lami, kin tuna min da Mamman Shata Katsina wata rana an zo an haɗa kalanguna an fara kiɗa. Attajirai masu mulki da mutanen da suka zaga sun tumbatsa a fagage daban-daban. Ya ƙi iya kowa waƙa, kawai buɗe bakin Mamman Shata sai aka ji ya fara. Fari da baƙi karan Malam Lalo. Eh, wanda a tarihi sai aka gane a labari an ce karen nan karen wani mutum ne ɗan doka wanda Mamman Shata a layin da karen layin da Mamman Shata yake a nan karen yake. Kullum idan Mamman Shata ya dawo wani lokacin da ya ga motarsa ko ya fara wan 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 ya fara masa haushi. To shi kuma Shata wannan abun ya ja hankalinsa.
To ka gani mu ma ni ma akwai wani labari na taɓa samu cewa akwai wani mutum basarake ne. Duk inda Shata yake zai je yi masa liƙi, yi kashe masa kuɗi, yi masa liƙi, yi kashe masa kuɗi. Ana ba mu labari har nan da Maiduguri ma sai da ya taɓa zuwa Shata yana wasa ya je. Amma da Allah bai yi zai wa mutumin nan waƙa ba. Mutumin nan rana ɗaya kawai sai ya ji kawai ma me ya kamata yi wa Shata. Sai ya ga kawai ya tara masa gayyan mutane wanda za a ci mutuncin Shata. Sai ya ga ba haka ba ne. Shi abunsa kawai ra'ayi ne. Ganin dama ne, ra'ayi ne. Ye, ka gani?
Jaki ma sai ka ta kuka sa ba zai kuka ba. Amma haka nan in duniya ta mai daɗi sai dai.
Yawwa, to ka gani shi kansa sai da har ya tara mutane wanda za a je a ci masa mutunci, saboda duk garin da iji Shata ina wasa sai ya je ya masa ya kashe masa kuɗi, amma ko ƙyanƙyaran bai taɓa ambata sunansa ba ma.
To wai Lami Shagamu, ya aka yi tambayar ta da baki amsa ba? Mamman Shata yi miki waƙa. Saboda akwai ruwaya kala daban-daban.
Wasu sun ce kaza, wasu sun ce abinci kika ba su yaran sa, wasu to gashi nan dai. To amma dai yanzu gwara mu ji waƙa daga bakin mai ita.
Eh, to ni dai gayyata ta aka yi na abu na uwar biki. Na babba su abinci da masaukai da wajen kwana da shi da yaransa da abubuwa. Kuma a wannan lokaci a matsayina na ƙarama ne iya ƙoƙarina na yanda zan iya. Ko ba haka ba ne? Ni a daidai nawa ɗin. Don ni ban ma sa ran zai ambace ni ba. Ko ba haka ba ne? Kuma tun da suka zo tun yamma aka kafa kayan wasa, ake ta abun nan, ake ta doka ganga, ake ta doka ganga, manya-manyan hanshaƙan matan nan na Shagamu. Wannan ta tashi ta masa liƙi, wannan ta tashi ta masa liƙi. A wannan lokacin ka san idan za a tafi biki da akwati ake zuwa don a ƙure uwar mai ƙarya. Akwatin sutura, idan ka cire wannan ana ambatan wannan, za a je a cire a sa wata, a sa a sake sawa, a zo a sake. Komai fa na gaya maka set ake zuwa da shi. Ba ma fa iri ba tun dama tun da aka ɗau wannan ƙaryar ta anko da wani waye. Ko ba haka ba ne? Ka gani, akwati guda za ka je da shi. In ka cire ka sa wannan, idan ka je kai liƙi, kai liƙi, mai mawaƙi ya ganka da wannan, sai kuma a sake komawa a canja sutura. To mu kuma a lokacin dama mu muna da fararen sawu, yarinta ce, ba wani abin da za ka ɗorar ba ka san ma kai dai sai dai ka ga a abun nan. To ka gani? Muka zo, to a wannan lokacin ka gani muka zo, aka zo ake ta dukan ganga, ake ta neman mu ma ake yi, shi ya ga ta inda ma za mu ɓullo. Shi yana ganin inda muka ɓullo sai ita ya tashi maroƙinsa, wani mati, wani dattijo, bana manta har yanzu ina ganin siffan mutumin nan da inda ya tashi ya je, ya yi maza ya je wajensa. Ya ce da shi a tambayo sunanmu, ya nuno mu da hannu ya ce a tambayo sunan wayancan yaran, waccan yarinya a tambayo sunanta. Da Alhaji Salmanu da Anti Iro suna zaune da Ibrahim Laya da wannan Alhaji Kabiru Mini So. To shi Anti Iran shi ne yake cewa, ya ce ai sunanta Lami. Bai tsaya ya ji meye meaning ɗin Lamun ba, bai tsaya ya ji abun nan ba, kawai sai ya abun nan. Sai
Kada da ke ba Hajiya Lami. Na san mata ake cewa anti. Yau sai gashi kuma an ce Iro anti, Anti Iro.
To kar ka manta, ai ka san mu muna ya da ƙanwa da sauransu, ko kuma a wasance a ka san a harshe na Yarbanci za ka iya cewa yayanka ka ce anti na, da duk ba wani abu ba ne wannan. Eh, duk ba wani abu ba ne. Ka gani, don ka ce wa yayanka anti ai ya san wa ka ce. Ko ba haka ba ne? Kar ka manta ka ga ana ce da ni Iyabo. Ko ba haka ba ne, Lami?
Bayan Lami Shagamu a ce Iyabo.
Eh, to ai kafin yayi mun waƙa fa ya ake ce da ni? Ai ka ga Iyabo nake. Eh, saboda me? Saboda ita ma babata tana ce sunan uwarta ne. Sunan babarta ne. To sai take ce da ni Iyami. To Iyamin nan ƙawaye suka mai da shi Iyabo. To ka gani daga nan Iyabo ta zauna.
Ba bambanci tsakanin Iyabo da Iya.
Yauwa, yauwa, da Iyami duk ɗaya ne. Eh, duk abu ɗaya ne. Ka gani? To da kuma aka zo aka yi wannan waƙa, ka ga ai ba zan manta da Iyaban ba. Tunda Iyaban aka fi sani. Ko ba haka ba ne? Kafin yayi mun waƙa ai Iyaban ake cewa. Ka gani? To ai shi ne.
To Hajiya Lami, wai Mamman Shata ya ce ana ruwa, ana ruwa, ana iska.
Eh, ana ruwa kuma sai ga
iska. Eh, ana dare aka ce ana ruwa kuma sai ga iska.
Eh,
Sannan kuma akwai inda ke cewa wancan katon da ke haɗiye yau. Wa zai ba shi Lami Shagamu? Wanda yake ne?
Eh, to da wani ne shi kuma Allah ya hore min shi a garin. Duk inda za ka aike shi, idan dai ka ce saboda ni ne, ko nan da kasuwar Kurmi zai je maka, ka ce da shi a kakka tafi fa a mota, a ƙafa nake so, to a ƙafa zai je ya dawo maka saboda ƙaunata da yake yi. Shi kuma Allah ya hore min shi. Wannan ƙato duk inda nake kuma yana tsaye, ba ko abin zama ka bashi ba zai zauna ba.
Shi ya sunansa?
A'a, wallahi Allah kaɗai ya haɗa ni da sunan shi ce Shehu, a garin yake. Sunan shi Shehu shi ma a garin yake. Amma Allah ya yi shi da ƙaunata kawai. Ai a garin Shagamu. Eh.
Hajiya Lami, ni dai tambayar da na ɗin dai shine dai na so a ce Mamman Shata dai a cikin waƙar tasa, kin san akwai inda ke cewa ƴar ƙarama sai dai alkhairi. To duk inda aka ce ko wane mai alkhairi ne, to wataƙila ya yi wani abu na ihsani Ko kyautatawa ko wani abu da ya kama da haka. Eh, ko a kuɗi ko a gaisuwa ko a'a ka sauƙi baƙo da abinci ma kaɗai, shi ma alkhairi ne.
To duk ba wanda ban yi ba ne. Na sauke shi da abinci, na sauke shi da wajen kwana, na sauke shi da kuɗi. Daidai inda zan iya a wannan lokacin. Amma kuɗin da na yi abun nan ɗinsa ba lalle ba ne, tunda ni a daidai iya nawa bajintan ne. Ko ba haka ba ne? Na san ba su isa wani abu ba akan wa'yansu wa'yanda suka yi masa. Ko ba haka ba ne? Kuma ƙarshe ma kuɗin da ni ya bani ne, don shi ya fara bani su. Kuɗin da ya bani ne
Kafin yi miki waƙa ba sai da baki kuɗi kenan.
Sai da ya bani kuɗi, ba na gaya maka ba na ce.
Ya abun ya wakana?
Abin da ya wakana, da ikira ni da ni da ƙawata, ya ce da ni mu zo. Da muka zo, ba na gaya maka ba da Alhaji Salmanu da shi yana cewa yayana da ƙanina.
Kafin a fara wasa kenan.
Kafin a fara komai ma. Yauwa. To saboda haka ina kan ya ce da ni, sai ice da Alhaji Salmanu ƙanina, sai ice a'a, ni tun da ga 'yata nan na kasan muna cewa da shi daddy. Sai ya ce to tun yanzu daddy zan ce ko kuwa? Ya ce a'a, yanzu daddy za ka ce tun da ka kira 'yata a gabana. Sai ya ce to ni ma na ce daddy. Aka yi wasa, aka yi dariya. Daga wannan ya buɗe boot ɗin motarsa ya ɗauko, kasan na gaya maka 'yan bandir ɗin 20 20 su ne the highest ɗin Su ne ƙarshen kuɗi a wannan lokacin.
Su ne ƙarshen kuɗi a wannan lokaci.
Ya ɗauko bandir biyu ya bani, ya ɗauko bandir biyu ya ba ƙawata. Muka shiga gari. To tun da muka shiga gari mu muka bar su a nan, ashe an dama an riga an dama already mun san an kafa rumfuna a bakin inda aka sauke su. An share waje, an zuba kujeru, an gama, an fitar da wajen masu wasa daban, an fitar da masu wajen zama daban, haka 'yan biki. Saboda haka mu sai muka yi tafiyan mu namu abun nan ɗin. Saboda a wannan lokacin to ashe tun da muka tafi aka kafa kalanguna ake ta dukan ganga, ake ta dukan ganga. Bai ambaci kowa ba. Bai ambaci kowa ba sai kalanguna ake ta buga. To da ya hango mu mun taho sai ya tashi wannan maroƙinsa, ana ce da shi ko Mati ko wani abu ne na ji sunansa na manta. Sai ya ce a je a tambayo, ya nuna mu da hannu ya ce a tambayo sunan wa'yannan. To dama already ka san kar ka manta a baya na gaya maka ya kira mu kuma mun tsaya da shi. Saboda haka sai ya ce aya sunansu. To kuma da inda muka taho da inda muka yi hangen yana ba da bayanin, na san da mu yake. Saboda haka sai ya ce Lami.
Kin gani kenan a wancan lokacin, Hajiya Lami, da a ce an samu tuntuɓen harshe gurin wanda ya faɗi sunanki, ya ce Iyabo, da canza yarinyar Iyabo Shagamu.
Yauwa, to ka gani, to ka gani, to ai ka gani, ai dan haka ai ya san ina jin yaren Yarabanci. Shi ya sa.
Shi ma yana ɗan ji.
Yauwa, tunda shi ma yana ɗan ji. Tunda wani lokacin in za su yi magana da shi wannan tunda Alhaji Salmanu shi ma yana jin Yarabanci.
Alhaji Salmanu?
Alhaji Salmanu. Ka gani? To ka ga kuwa wani bin idan ma ana so a irin ɗan ɓatar da irin mutanenmu da suka zo, kamar wayanda suka zo sabon shiga, to kaga za a iya ɗan ɓatar da su a ɗan harshe ɗan ƙwaya biyu ko zuwa uku, yawa ɗan canja musu yare. To saboda haka shi yasa kuma a wannan ƙadamin daidai ike da lokacin da aka yi ɗan wani hatsaniya tsakanin musulmi da ba zan ce musulmi ba, da Hausawa da Hausa da Yaraba. A wannan ƙadamin an ɗan samu ɗan saɓani. Ko ba haka ba ne? To kuma kaga launin harshen nan da yake faɗa, ai kaga kamar sesetawa yake yi tsakanin Hausa da Yarabawa. Ko ba haka ba ne? Ba ma Hausa da Yarabawa ba, kowane ƙabila.
Shi yasa kin nake cewa kai dan Allah musulmin Allah. A ban san
Bambancin addini, eh, dan launin harshe. Ko ba haka ba ne? Ai shi kamar sasantawa yake yi. Saboda ba wai Yarabawa ma da Hausawa ba, kowanne yare yauwa za ka ji kunya, auratayya za ta haɗa. Ko ba haka ba ne? Kar ka ce wai kai ai Bahaushe ne kai full, ba ka da wani sofanan yare. A zuri'arka wani sai in sha'awa wata ƙabilar ya aura. Ko ba haka ba ne? Kai ma a ƙabilarka sai kai sha'awar wani yaren ka aura. Ka tashi me? Ai ka tashi yare. Ko ba haka ba ne? Yauwa.
Hajiya Lami, Mamman Shata Katsina bayan waƙar da ya miki kuma akwai mutanen da iya waƙa daga bisani kuma zumunci ya gitta.
Na'am. Na'am. Eh, sosai.
Mu'amala ta mutum da mutum ta harin kaɗa su da Mamman Shata.
Na'am.
Ke ya alaƙa ta kasance tsakaninki da Mamman Shata bayan ya yi miki waƙa?
Eh, ni alaƙa ta da shi kamar uba ne ni a wajena, tunda duk inda ya gani ko a mota yake sai ya tsaya yi min alheri. Sai ya tsaya yi min alheri kuma sai ya ban shawara.
Bayan ya yi miki waƙa, waƙar ta shahara a duniya, sannan kuma yake baki kuɗi kuma.
Eh, yake bani kuɗi saboda ai ni a yanzu da ina da rai, duk inda ya gani nake gaya maka sai ya tsaya yi min alheri. Sai ice sunana ya siyar ya anshi kuɗi. Ko ba haka ba ne? In ba shi in ba mai kuɗi kuɗi. In hana shi in hana mai kuɗi kuɗi, ni ya kamata i bawa.
Wato sunanki isiyar ya samu kuɗi. Ma'ana ina fahimci kenan dai waƙar Lami Shagamu ta kawo masa kuɗi. Saboda haka idan ya baki kuɗi a cikin irin kuɗin da ya samu da sunanki.
Na'am, to ni dai ban san abin da yake nufi ba, amma hakan dai da ya gaya min sai na daɗa wani nazari. In ce to ai ni a wannan lokacin ban ma san meye ni meaning ɗinta ba. Don me? Saboda akwai ƙuruciya. Ko ba haka ba ne? Ba na ɗaukaka cewar dan ya ambaci sunana ni wani abu ne a duniya, ni ba wani abu ba ne ni a wannan lokacin. Ka san ƙuruciya ba inda ba za ta abun nan ba. Amma da yi min wannan waƙa sai na ga ɗaukaka ce da daraja. Saboda sunana ya je inda ban je ba. Ko ba haka ba ne? Kuma waƴansu sun san ni amma sun san sunana ba su san ni ba. Ko ba haka ba ne? Don saboda sai in ji waya ko ta ina. Wani lokacin sai in ji wallahi da daddare ma har dare bugo min waya ake. Ka gani dai ba wata bace ni. Ko ba haka ba, wuce haka ba, ban kasa haka ba. Amma sai in ji waya an bugo min, ina gajiya ba gajiya, mun samu lambar ki ta waje kaza, wane ne kaza, ke ce kina nan da rai? In ce ina nan, Allah na nan da mu. Wani ma caye wani bafulatani ma a wannan gari ya bugo min tsakar dare wallahi ko Adamawa ne wani bafulatani, ka san iyayen namu. Yace wallahi lambar ki na samu, ashe kina nan da rai? Na ce Allah na nan da mu. Ishe to yanzu idan kin mutu za a sa a gidan rediyo? Na ce to ai Allah ya mutu mutuwar ta. Na ce eh, ne dariya ne. Na ce to kuma kai in ka riga ni fa. Sai ya kashe wayar. To sai ya kashe wayar. To ai kaga kowanne da yanda Allah ya yi shi. Ko ba haka ba ne? Shi iya iliminsa kenan, iya kuma tambayar da zai min kenan. Kaga tsakar dare bai kamata in ɗaga wayan ba. Ba kowa ba ce ni, amma bai kamata in ɗaga wayan ba. Amma na ɗaga kuma na ji saƙonsa. Ko ba haka ba ne? Kuma na yi dariya. Na san to ai ba wanda zai tabbata.
To Hajiya Lami, Mamman Shata ya yi waƙoƙi da yawa. Ya yi wa saraki irin su Bashari mai ƙasar Daura. Ya yi wa su Lami Shagamu, ma'ana ke kenan. Ya yi wa su kai ga sunan dai rututu, ko in ce barkatai, ko in ce baja-baja. Eh, to waɗanne waƙoƙin suka burge ki a cikin waƙoƙin Mamman Shata?
Eh, to akwai waƙar da ta burge ni wadda nake santa. Na tsaya ga Annabi Muhammadu alaihi wasallama, kaga ina son ta wannan. Ina son ta Goshin Ɗan Gude. Wanda yake cewa duk tsiyarka da goshi kake sallah ko ka sha giya. Kaga wannan ma ta yi daɗi. Kaga kuma ina son ta Umaru ɗan Ɗanduna. Umaru ɗan Ɗanduna na Gwandu. Allah ya gafarta masa, eh, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji ƙansa, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya gafarta masa. Na je gaisuwarsa, iyalansa sun min karɓa ta mutunci, ta kyautatawa. Yi wallahi. To ka gani na ji daɗin wannan waƙan ma ina son ta. Sai ta wannan, ya ake da suna, wanda yi wa Garban Bichi. Eh, ita ma ina son ta. To ka ji waɗanda duk nake so. Ai waƙoƙin Shata ba za su lissafu ba, sai mu ɓata lokaci da yawa.
Kalma ta ƙarshe ƙarshe. Na farko dai akan shi Mamman Shata, sai kuma masoya Mamman Shata. Me za ki ce a kai?
Eh, masoya Mamman Shata gaskiya ina ƙaunar su suma, ina son su. Kuma duk mai ƙaunar Shata ni ma ina son sa, ko ba haka ba ne? Allah ya saka wa masoya da alkhairi na kusa da na nesa. Saboda wani lokacin sai ka ji an ce daga.